Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya.
Bar mu fara da ƙasar Faransa, inda gobara ta ɓarnata wani sansanin bakin haure da ke arewacin Faransa bayan wata tarzoma da ta tashi. Sai kuma a Sudan ta Kudu, inda sama da mutane 6,000 ne suka tsira wasu garuruwa saboda gudun tashin hankali, inda akalla 500,000 daga cikinsu suka taru akan iyakar Uganda. A can Pakistan, a karon farko wata kotun soja ta yanke wani mai leƙen asirin inda hukuncin kisa bayan an tuhume sa da laifin leƙen asiri da zagon ƙasa. Bari mu leƙa Turkiya, inda akalla mutum guda ya rasa ransa kana wasu da dama suka jikata bayan fashewar wata mota ɗauke da bam a farfajiyar wani ofishin 'yan sanda da ke Diyarbakir. A ƙarshe, a ƙasar Venezuela, jami'an tsaro na musamman sun harba yaji mai sa hawaye yayin da ɗaliban masu zanga-zanga suka yi gangamin adawa da gwamnati shugaba Nicolas Maduro a Caracas.
Labaran duniya kenan, assalamu alaikum.